Jama'a masu kallon mu da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shirin Kunnen Kanawa, shiri na musamman da ke ilmantarwa da ma faɗakarwa har da wa'azantarwa. Shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga YouTube channel ɗinmu na Daga Zuciya TV. Muna buƙatar ku je ku danna mana subscribe kuma ku danna alamun ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirinmu da zarar mun ɗaura. Sunana Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin da kuma abokiyar aikin nawa.
Khadija Muhammad Zayyanu.
Mu ne za mu kasance tare da ku a yau a cikin wannan shiri na Kunnen Kanawa. Idan guda biyu ne, to ka ƙara ko ki ƙara da guda ɗaya domin ku sha labari. Masu kallon mu da saurare, yau akwai wani wanda ya faru, a ce Allah dai ya kyauta, domin duk abin da ya faru ya riga ya faru. Amma ya kamata al'umma su dinga sanin cewa shi taimako wani abu ne wanda yake idan ka yi shi, kai ma Allah zai iya taimakon ka ta sanadin taimakon wani da kai. Amma kuma sai muka mai da taimakon wani abu, sai ana mai da shi ana amfani da wata Hausa wai ba ni gishiri in baka manda.
Manda.
Mummy Police, wato wannan abin da ya faru abu ne na ban takaici, abun Allah wadai.
Na'am.
Wata baiwar Allah ce wanda ta kasance ta taso tana tsare mutuncinta, kuma ta taso ta samu mahaifinta bai da shi. Mahaifiyarta ma kuma sai a hankali, domin ta taso ta samu mahaifiyar ne duk ƙarfe 4 za ta toya awara. Irin awara wanda ake toyawa na cikin gida. Ba dai a ɗaura mata talla a ce je ki talla, amma kuma a cikin gida Allah ya rufa masa asirin da ana zuwa a siya. Sai Allah ya ɗaura ma mahaifinta kansa na ƙafa. Kansan ya ci ƙafan shi ta yanda har sun nemi magani har sun haƙura sun fawwala wa Allah. Idan kika doshi cikin gidansu kawai wari yake yi saboda raunin da yake cikin ƙafan shi ya riga ya zama miki. Dalilin hakan ne ya sa ɗan awaran nan da ake siya da sauransu, da shi take zuwa ta biya kuɗin makaranta, da shi take zuwa ta yi wasu abubuwa na rayuwa har a samu a ci a gidan. Mummy Police, sau ɗaya ake samu a ci a gidan nan. Idan Allah ya kawo ne da daddare za ki ga an ƙara. A dalilin haka ta zo ta gama secondary school da faɗi tashi faɗi tashi. Sai Allah ya ɗauki rayuwar mahaifin. Lokacin da Allah ya ɗauki rayuwar mahaifin, uwar ta faɗa mata cewa Allah zai kawo yanda za mu yi. Kuma bata nuna mata ki je ki shiga wani hanyar banza ba. Babu. A dalilin hakan ne wanda yake nema ya aure ta ya nuna mata su riga su yi aure. In ta yi aure za ta ci gaba da karatunta. Hakan ya sa ta yadda da shi, ta amince, aka ɗaura auren. Da aka ɗaura auren, bayan da bata yi ba ta ci gaba da rayuwa, shi kuma ya hana ta ta ci gaba da karatu, alƙawarin da ya ɗauka za ta yi ya hana ta. Kuma da ta zo ta samu juna biyu ya sake ta ta dawo gida.
Subhanallahi.
Dan taimaka ma mahaifiyar nata ma take da sauran ƙanninta wanda suke ƙasa, domin sauran ƙannin akwai maza guda biyu amma ƙanana ne. Shekarunsu bai kai su gane abin da ake nufi da kula da mahaifiya ko kuma kula da sauran abubuwa wanda ya dace ba. Hakan ya sa mahaifiyar sai ta ce to su raba rabin gidansu su siyar saboda ta zo ta ci gaba da karatun, domin gashi ta dawo gida sun zauna, ita ba ga karatun ba kuma ita ba ga wani abin yi ba. Wannan shawara ana kan yin ta sai wanda yake nema ya neman mata karatun da yake gaba da secondary school ya ruɗe ta, ya nuna mata shi ma auren ta zai yi. A haka da haka suka je suka kwanta tare har ciki ya zo ya shiga. Tunanin mahaifiyar cikin da ta fito da shi daga gidan aure ne, ko kuma ƙila cikin nan ya samu ne a lokacin da take da aure. Hakan ya sa bata nuna damuwarta ba ko kuma wani abu. Sai da ciki ya fara girma ta tambaye ta, to ai ya kamata a sanar ma shi wannan mijin naki wanda kika fito daga gidan aure domin shi. To Mummy Police, hakan ya sa aka zo ƙilu ta jawo bau, aka gane shi wannan cikin ma ba shi ya yi ba. Wanda ya yi cikin daban, sannan kuma shi ya aure ta ne kawai don ya samu wannan lokacin da zai samu jin daɗin rayuwar shi da shi da ita, ba wai ya aure ta don ya zauna da ita a matsayin mata ba ne.
Subhanallahi, shi ma na biyun.
Yanzu maganan da ake yi, shi wannan cikin ya zama ba da aure aka same shi ba.
Subhanallahi.
Saboda an yi bincike iya bincike an gane shi wannan da take neman karatu a gurin shi, shi ne ya mata wannan cikin, kuma shi wani babba ne a wannan makarantar da ake koyarwa. To yanzu ya ƙi karɓan cikin, ya yarda cewa shi yayi, yana nuna ma shi babu wani alaƙa Ya taɓa shiga tsakaninsu. Kin ga maza duka sun sa rayuwanta a cikin haɗari. Ga mahaifiyar yanzu babu lafiyan da za ta tsaya mata. Abin ya sa mahaifiyar ta samu wani naƙasu na tunani, kullum cikin kuka take yi. Yanzu kin ga maza, ki gaya min yaya rayuwar yarinyar nan zai ci gaba da tafiya da maza ko kuma ta ƙara yadda da wani namiji a rayuwarta da wa'innan abubuwan guda biyu da aka yi?
Eh to, ɗan Hajiya, kaga wannan maganan da ka kawo, Allah ya kyauta wannan abin da ya faru. Allah kuma ya sa sanadiyan shiryuwan su kenan waɗanda suka aikata wannan abu.
Amin.
Kaga shi matsalan da muke samu a rayuwa yanzu, duk lokacin da mutum zai yi taimako, yana yin taimako ne, wasu mutanen sukan yi taimako ne akan akwai abin da suke buƙata a gurinka. Idan suka san ba wannan abun, ba za su iya taimakon ka ba. Wasu kuma akwai masu yi dan Allah ɗin. To amma yanzu galibi mutane zaka ga mutum idan ya taimake ka, musamman ya mace ta zo aka ga tana da buƙatan wani abu, to babu abin da mutane suke yi, musamman idan ya haɗu tsakanin saurayi da budurwa ko tsakanin mace da namiji, zaka ga akwai buƙatan da ya sa yi mata wannan taimakon. Ina sha gaya, zan yi kira ga 'yan uwan mata, ina sha gaya ma 'yan uwan mata cewa duk wanda zai taimake ka, ba ma mata ba, kowa da kowa, idan mutumin da zai taimake ka zai taimake ka dan Allah. Wanda ba zai taimake ka ba, ba sai ya buƙaci wani abu a gurinka ko sai ya nemi wulaƙanta rayuwanka ba. Dan a lokacin kaga inda ita ta yi tunanin inda ta fito, ta sake duba, ba ina ganin laifinta ba ne akan wannan abun, akwai kaddara, akwai tsautsayi, akwai kuma ganganci, akwai kuma rashin duba ina na fito. Ta duba inda ta fito, ta duba rayuwar da wancan ya yi mata na alkawarin da ya mata na farko ya sa ta ta shiga gidan, ya zo ya wulaƙanta ta, ya rabu da ita. Sannan wannan ya zo ya mata alkawari, shi bai ma shigan ba tukuna. To kaga wanda ya ɗauke ta ya kawo bai yi mata ba, sai wanda ya zo a waje ne tukuna zai lallaɓe ta ya mata. Ai ita ma a lokacin ya kamata a ce ta yi wannan tunanin kafin ta faɗa, kafin ta yadda da shi. Abin da mata suke faɗa kenan so tari da yawa. Duk abin da za ki yi, duk abin da namiji zai miki alkawari zai yi, ki zauna ki tunanin ina kika fito, daga ina kika tashi, ina kuma za ki je, a ina za ki tsaya. Saboda rayuwan wannan abun abu ne wanda yake faruwa lokaci zuwa lokaci, kuma ana yawan yin magana akan waɗannan abubuwan. Idan ba ta ji ba a gidan kafafen sadarwa, za ta ji a gidan rediyo. In ba ta ji ba, za ta ji a wannan gefen ko a labari a anguwa. Duk ana irin waɗannan misalan. Ya kamata wani lokaci abubuwan da muke ji, ko tafiya a hanya ko a zaune cikin mutane, Allah yakan ɗauke ka ne yanzu ki tashi daga nan ko ka tashi daga nan ka yi tafiya zuwa nan. A cikin tafiyar na naka na minti 5 sai ka ɗauki darasin wani abu. To kada kowane lokaci mutane su ɗauka ko kawai tafiya kake, ka tashi zaka tafi, ko kuma na je guri kaza kawai na tafi ne in yi abin da ya kai na. Ya zama na kana tafiyan da ilimi a ciki, kana karanta wani rayuwa, me kake ji, me zaka ɗauka a ciki. To in ta yi amfani da wa'annan abun, zaka ga an samu maslaha. Sannan ita wannan mahaifiyan yarinya, kaga shi wannan yanzu mutumi ya yaudare ta, ya ɗauko wannan al'amari ya damfara mata, ya batta da shi, yanzu tana fama, ga mahaifiyanta a kwance, ita ga baƙin cikin rayuwa, ga ba mahaifi. Kuma wannan mutumin yanzu da ya aikata wannan abun yana da 'ya'ya, kuma yana so ya kare mutuncin 'ya'yan shi. Zaka ga shi ne yake kaf kaf da yaran shi, bai ma so a zo gurin yaran shi sai an gaya mishi.
Ya ma ce shi zai ma ɗaure ta da ita da mahaifiyarta ma, saboda shi bai ma gane inda suka dosa ba, shi me alaƙar shi da ita.
To ka gani, idan ba ta da mafita a wannan abun, idan ta rasa yadda za ta yi a wannan abun, ta fawwala ma Ubangiji, ta je ta haifi abin da ta samu, ta ci gaba, ta nemi wani rayuwan ta fara da shi, ta ƙyale shi, yana da 'ya'ya. Shi kana gani yanzu fa aka ce sharri dan aike ne. Da ne sharri yake tafiya ya daɗe bai dawo, wallahi yanzu in ka jefa shi kan ka juya ya sako ya dawo.
Wato masu kallon mu da saurare, a kowane lokaci muna so ku fahimta cewa ku maza ba irin zuciya ɗaya Allah ya muku tare da su ɗayan jinsin ba na mata kenan. Ɗan abu kaɗan za ka yi ma rayuwar mace ka raunata, ka raunana rayuwarta ko kuma ka raunana zuciyarta ta yadda ba za ta ƙara yarda da wani ɗa namiji ba. Yanzu dai kun ga wannan an mata biyu. Duka mazaje guda biyun nan kuma sun mata abu ne wanda ba lallai ta taɓa mantawa da shi ba, za ta ba har jikokinta labarin cewa maza ba abin yarda ba ne. Saboda haka mu dinga ƙoƙari wurin nuna ma mata har gobe cewa suna da daraja, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya musu abin da ya kamata ne a dinga ririta su, ba wai a dinga mai da rayuwarsu baya ba a koda wani lokaci. Saboda wannan dai ya riga ya faru, sai dai mu ce Allah ya kyauta. A har kullum ni ne naku Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya. Ku shiga comment section, saboda idan kuka ba da shawara ga wannan baiwar Allah, zai iya zama comment ɗinka guda ɗaya ya zama shawaran da zai inganta rayuwarta kuma ya tafiyar mata da rayuwa Ba tare da gargada ba. Muna so da Allah ku dinga shiga kuna ba da shawarwari akan waɗannan abubuwa da muke kawo muku domin inganta rayuwa da kuma ci gabanta. A har kullum ni Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin tare da abokiyar aikin nawa
Khadija Muhammad Zayan, wanda aka fi sani da Mommy Police.
Muke cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.